آله وصحبه ومن والاه وبعد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Barkanmu da saduwa a wannan majalisi na Imam Bukhari, inda muke karantar ko inda muke karatu a cikin littafin Nabiyur Rahma, littafi da ke magana akan sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga haihuwarsa zuwa wafatinsa, da kuma irin darasin da za mu tsinkaya a ciki. Yau 1 ga watan Muharram, shekarar hijira ta 1448, wanda ya daidai da 16 ga watan 6 shekarar miladiya ta 2026. Wancan zaman da ya gabata kusan mun fara kunce kusan muna tsaka da magana akan wasu muhimman darussa wanda za mu iya amfana da su a cikin kissar Bai'atul Aqaba, wato caffar da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce ta zamanto ita ce kamar shimfiɗa zuwa ga hijirarsa zuwa garin Madina. Kuma abin sai zamanto an yi dace yayin da muke shirin fara shiga batun hijira, kuma sai gashi kuma mun shiga sabuwar shekara ta hijira, wanda a cikin batu na hijira akwai darussa muhimmai da dama wanda kusan darussan da za mu yi a gaba da za mu taɓa abin da ya sawwaka. Sai dai kuma kila daga cikin muhimman darussan da za mu dinga halartowa yayin maimaituwar wannan munasaba ta maimaita sabuwar shekarar hijira, shekarar musulunci, shine a nan wannan munasaba kusan tana ƙara nuna mana muhimmancin aiki da cewa al'ummar musulunci al'umma ce ta aiki, ba al'umma ba ce ba ta burace-burace. Kasancewar musulunci ya gina ne akan cewa mutum yana zamantowa abin tambaya ne game da abin da ya yi, ba wai abin da ya tsinci kansa ba ko kuma wani abu wanda ba shi da hannu a ciki ya samar da shi ba. Idan muka duba za mu ga cewa sanda aka tashi zaɓar wannan munasaba a matsayin abin da za a dinga kamar irin tarihin musulmai, za a dinga amfani da shi a matsayin tarihi a zamanin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu, wasu sahabbai da dama sun kawo wasu lokuta waɗanda suke ganin cewa kila idan ya zamanto an yi amfani da su a matsayin tarihi ko kalanda, wannan tsarin shi ma zai zamanto ya dace. Yayin da wasu suka kawo batun haihuwarsa, wasu suka kawo batun wafatinsa da dai wasu abubuwa makamantan haka. Amma sai dai kuma daga baya kuma ra'ayi ya zamanto ya rinjaya, bal ma aka ma ittifaki ma akan zaɓar hijira da zamanto ita ce wata gaba wacce za a dinga kamar irin tsari na tarihi na musulunci wanda zai fara, musamman kuma kalandar musulmi ma ta zamanto ta fara daga wannan. Saboda me yasa? Saboda sauran abubuwan kamar batun haihuwa batu ne wanda mutum ba shi da wani abu a kai, Allah ne subhanahu wataala ya tsara, mutum ba shi da wani hannu a ciki. Dan haka nan ma ko batun wafati da kuma sauran makamanta abubuwa. Amma kaga batun hijira batu ne wanda kusan yake cike da aiki, zaɓi ne, mutum ne ko kace manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya aiki haika, a ƙarshe kuma Allah subhanahu wataala kuma ya bashi nasara. Wannan hakan ta sa wasu malamai suke ishara da cewa wannan ishara ce ta cewa wannan al'umma al'umma ce ta aiki, ba al'umma ba ce ba ta zaman ta dogaro da abin da kaddara za ta jeho mata ba, ko kuma abin da zai zo wanda kusan ba ta da hannu a ciki. Sannan kuma abu na gaba kuma wanda wasu malamai suke ishara gare shi game da muhimmancin wannan hijira ɗin, hijira abu ne wanda yake mana nuni ga cewa musulunci addini ne da kuma daula, ma'ana tsari ne na rayuwa gaba ɗaya, bai takaita iya bautar Allah ba, ko kuma ka ce bai takaita iya alaƙar mutum da ubangijinsa ba, sai dai kuma tsari ne wanda kuma kusan ya game dukkan rayuwar ɗan adam, tsarin abin da ya shafi siyasa, tsarin abin da ya shafi tattalin arziki, tsarin abin da ya shafi zamantakewa da sauransu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira. Inda ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ruwan shi da daula, ma'ana kafa tsari na gwamnati ko kuma tsari na mulki ko na siyasa, to da zaman sa zai a can garin Makka, zai zaman sa a garin Makka, ko kuma kila in ya hijira to zai nemi ya je can wani wurin da babu mutane ya zauna da shi da mutanensa, ko kuma kila idan ya je Madina ya zauna a ƙarƙashin shugabancin Abdullahi ibn Ubay bin Salul, inda lokacin an gama tattaunawa cewa shi za a ba. To amma da yake saboda musulunci kasancewarsa musul addini ne wanda Yake haɗe da daula, wanda dole kana buƙatar daula, dole kana buƙatar tsari na gwamnati ko na siyasa domin ka iya aiwatar da kaso mafi yawa na cikin wannan addinin. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira, kuma da ya hijira ya je garin Madina, ya shige ta a matsayin shugaba, ba matsayin wanda yake neman mafaka ba. Kuma sannan ya zamanto yawancin hukunce-hukuncen musulunci kusan duk sun sauka ne a nan garin Madina. Kuma sannan da wannan daular ne musuluncin ya faɗaɗa, ya dinga ya maya bazu a duniya, har ma ya ma iso mana, wanda ke ba don hijiran nan ba, to kaga da yanzu wani sabon tarihi ko kace wani tarihi daban ake karantawa. So waɗannan kusan wasu muhimman batutuwa ne game da wannan munasaba ta hijira, wanda idan muka zo can ƙarshe batun hijirar da kuma darussan da ke cikin ta, duk za mu ƙara faɗaɗa bayani, kuma za kuma mu faɗi wasu abubuwa da dama waɗanda suke manyan darussa wanda ya kamata a ce kowane musulmi ya dinga halarto su a rayuwarsa gaba ɗaya. Kamar yadda muka faɗa cewa wancan zaman mun tsaya a cikin darussan da za mu amfani da su a cikin Bai'atul Aqaba, inda za mu tashi a kan darasi na 14. Yana cewa: inna rijal alladhina yu'adduna li hamli rayat al-islam wa qiyam ad-din ala sawa'idihim ghayru alladhina yuriduna an ya'ishu ala hamish al-haya. Yake cewa mazajen da ake shirya su domin su ɗauki tutar musulunci wa qiyam ad-din ala sawa'idihim, kuma da kuma tsayuwar addini akan dantsin su, akan kafadun su, ghayru alladhina yuriduna an ya'ishu ala hamish al-haya, ba su ne ba waɗanda suke son su dinga rayuwa ko su rayuwa a can irin gefe-gefen rayuwa, ma'ana ba ruwansu da al'amuran da ke wakana. Wannan darasi da ya ambace shi, kamar yadda muka faɗa, Bai'atul Aqaba thaniya kusan bai'a ce wacce al-ansar, mutanen Madina, suke wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a kan cewa za su ba shi kariya, kuma sannan kuma za kuma su kasance tare da shi duk juyin da za a yi, ko da ko duniya za ta haɗu za ta yaƙe su, to kuma za su kasance a tare da shi. Wanda irin wannan aikin nasu kusan abu ne mai hatsari sosai, wanda daga cikin darasin da za mu amfani da shi a nan shine cewa mazaje waɗanda ake shiryawa domin ya zamanto sun ɗauki tutar musulunci dole ne su kasance mutane ne masu manufa, mutane ne waɗanda suke rayuwa sun san me yasa suke rayuwa, ba mutane ba ne ba kamar irin waɗanda kawai rayuwar su burinsu kawai dai a ci a sha a kwanta, daga nan kuma washe a sake tashi, washe gari a sake maimaita abin da aka yi jiya. Don haka kowace da'awa ko kuma kowace daula, kowane gyara yana buƙatar mazaje jajirtattu waɗanda suke da manufa, waɗanda ba su yarda ba su zamanto suna can gefe ba, wanda ke da sai dai kawai idan an zo lissafin mutane ko kuma an zo ƙidaya, an zo census, to sai a lokacin da ke da za a lissafa su. Amma kuma idan ka tambaye suka ce menene manufarsu, wace gudunmawa, wani abu ne wanda suke so su ga cewa sun ba da shi gudunmawa ga al'ummarsu, ga addininsu, ga inda suke rayuwa, to zaka ga duk babu wannan abu. Da haka wannan Bai'atul Aqaba al-thaniya din yana nuna mana cewa kenan kamar yadda al-ansar ya zamanto suka ciri tuta, suka samu ɗaukaka, suka samu daraja a mataki na duniya da ma mataki na lahira a wurin Allah subhanahu wataala, duk abin da ya janyo musu haka to shine sun sa sun kasance masu manufa ne, kuma sannan kuma su ɗin kuma mutane ne waɗanda suke da burin su ga cewa sun amfanar, kuma sannan kuma sun kuma taimaki musulunci. To da haka kaya kenan duk wani wanda yake so ya zamanto ya samu ɗaukaka a duniya da lahira, to kuma wajibi ne ya bar irin wannan rayuwa, rayuwar da za ta ce da za a ce kwai ma ba a san da mutum ba sai idan an zo lissafi ko kuma an zo kidaya ko kuma an zo kirge, amma a zahiri mutum ba shi da wata gudunmawa wanda yake bayarwa. Wanda kusa a wannan zamanin muna da ire-iren waɗannan da yawa, hasali ma su ne ma aka mafin haska ma matsayin taurari. Wani za ka ga shi a rayuwarsa ba shi da wani abin da yake banda kawai ya ta dariya, yana ba mutane dariya, shi ne wannan dalilin da za ta sa kuma ya zama to kuma kawai shi mai ya samu ɗaukaka, har ma ana rubunsa da an gan shi ana bin sa, ana ƙoƙarin a yi hoto da shi, ko kuma gidajen jaridu da kafafen yaɗa labarai suna kiran shi ya zo a zo a hira da shi, a tattauna da shi, ana nuna shi a matsayin kamar wani tauraro, wanda idan ka duba kuma za ka ga cewa shi ɗin ba komai ba ne ba, kawai wani mashirmaci ne, mashiririci. Kila kawai shi aikinsa kawai ba mutane dariya, ko kuma kila rawa yake da tsalle-tsalle, ko kuma wani ɗan fim ne, ko wani mawaƙi ne wanda shi rayuwarsa duk haka ta ƙare, ko kuma kawai wani ɗan wasa ne kawai, shi kawai wasa yake. To amma wannan abun kuma sai zamanto kuma wannan shi ake, amma kuma wannan yanayin sai zamanto kuma shine a wannan zamanin su ne irin Kamar irin taurarin zamani wanda zaka ga ana hira da su, ana ɗaukar cewa abin da suke kai na wannan shirme da shiriritar a matsayin cewa basira ce, baiwa ce, fasaha ce, kuma har ana ma ƙoƙarin ma a ga cewa amma ɗora mutane da kuma matasa a kan irin wannan turba, wanda wannan kaga ba kuma yake nuna ma mana ba face lalacewar al'umma da kuma taɓarɓarewarta. Duk wata al'umma wacce ta san ciwon kanta, za ka ga irin waɗannan ba wani ba su wani muhimmanci. Ko da kuwa an samu wasu 'yan tsirari suna ba su muhimmanci, to za ka ga ba a ba su wani muhimmanci, ballantana ma har ma a ma dinga ɗaukan su a matsayin wasu taurari, ana jiran ra'ayinsu da fashin bakinsu akan rayuwar al'umma da kuma mawuyacin halin da take ciki. Wanda wannan kusan yana ɗaya daga cikin dama alamun tashi alkiyama wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana akai, wanda yake magana cewa alkiyama ba za ta tashi ba har sai ar-ruwaybida, wanda yake ar-ruwaybida yana magana a cikin abin da ya shafi manya-manyan al'amuran mutane ko kuma al'umma, wanda kila kafin ma a ma tattauna su ana buƙatar a samu mahankalta, manazarta masu zurfin ilimi da kuma zurfin hangen nesa da kuma tajriba, kuma natsatsu masu hankali, su ne ya kamata su haɗu ma su ma yi magana a kai. Amma kuma sai ka ga shi Ruwaibida wanda yake mashirmaci ne, ga shi ne shi ya samu damar da zai dinga tsoma baki a cikin waɗannan al'amura, kuma har ma magana ta zama ta ma zamanto ma ta ma trending, ko ina maganar sa ake ji, kuma jira ake kuma shi zai faɗi yadda za a yi. Ko kuma wani hadisi na manzo Allah wanda yake magana akan alkiyama ba za ta tashi ba har sai Duka Ibnu Duka ya zamanto shi ne kusan wanda ya fi kowa, kamar irin wanda ya fi kowa gata da kuma samun daraja da kuma ɗaukaka. Duka Ibnu Duka, kamar yadda malamai suka fassara shi, shine kamar irin wanda yake mashirmaci ne, ba shi da wani quality. In ka ɗauke shi a quality na ilimin duniya da na lahira, ba shi da komai. To amma kuma shi ne da shi ake yanke al'amuran mutane, da shi ake yankewa mutane hukunci, da shi ake gudanarwa, kuma shi ne kuma wanda yake da faɗa a ji, wanda in yi magana za ka ga duk ta zagaye duniya. A gefe guda kuma ga wani wanda yake masani ne, yana da ido akan wannan matsalar, ko kuma wani mai hankali, wani dattijo wanda ya san ya kamata, sai ka ga shi wani ma ba ma a mata shi. To da haka mahallu shahid a nan shine duk wata da'awa, musamman ma da'awa ta gyara, da'awa ta musulunci, ko kuma wata daula mai manufa, kafin ta kafu, to kuma tana buƙatar a samu mazaje waɗanda suke masu manufa, waɗanda za su sadaukar da kansu domin tabbatar da ma wannan manufar da ake kira a kanta. Da wannan ne take nasara, ba da mazaje ba waɗanda suke kamar irin mashirmata ne, waɗanda ba su da wata ajanda a rayuwa, kawai dai an zo ne, an zo an koma, ba wani abun da aka bari a ƙasa. Shi yasa da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za mu ga cewa ta yi nasara saboda irin waɗannan mazajen da ya samar. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana barin duniya, idan muka gani za mu ga cewa kusan dukkanin Larabawa sun yi ridda, ko kace mafi aksarin Larabawa sun yi ridda, sun bar musulunci. In banda mazajen da ya bari a lokacin, su ne sahabbai, musamman ma sahabban ma bisa jagorancin Abubakar Siddiq. In banda su ɗin da ya bari, to da gaba ɗaya kusan aikin da ma zai zamanto za ka iya cewa kamar ya rushe. To amma saboda irin mazajen da ya samar, mazaje ne waɗanda suke rayuwa da aƙida, suke da manufa, waɗanda ba su yarda su kwanta ba kawai su dai su ci su sha su kwanta, su dai tunda dai sun tsira to shikenan kowa ma ya halaka, ko kuma irin ta kansa suke ma ba ma ta kowa suke ba. To saboda irin waɗannan mazajen da ya samar, to su ne cikin ƙanƙanin lokaci suka tashi suka yi aiki, ya zamanto an dawo da Larabawan da suka yi ridda gaba ɗaya, kuma sannan ma kuma an ma tafiya da musulunci, wanda kafin ka ce menene, kafin shekara 20 bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai gashi daular musulunci kusan ita ce daula lamba ɗaya a duniya. Duk wasu manya-manyan dauloli da ake ji da su kafin lokacin da an riga da an ruguza su, musulunci ya zamanto shine kusan sufafawa na wancan lokacin, babu wanda yake iya ja da shi. Musulmai kuma mutane kuma sai shiga musulunci suke, kuma a dalilin haka kuma sai zamanto musulunci ya dinga yaɗuwa har ma ya zo mana inda muke ciki a yau. Wannan shine darasi na 14 daga cikin darussa na Bai'atul Aqaba asaniya. Darasi na 15 yake cewa anna dinal Islami lam yasil ilaina bi suhula, bal ba'da juhdin wa badlin lil anfusi wal amwali wa mufaraqatin lil ahli wal diyar. Cewa anna dinal Islami lam yasil ilaina bi suhula, addinin musulunci bai zo mana cikin sauƙi ba, bal ba'da juhdin wa bazlin lil anfusi, sai dai bayan ƙoƙari da jajircewa da kuma sadaukarwa da kuma sadaukar da rayuka, wal amwali, da kuma dukiya, Wa mufaraqatin lil ahli wad diyar, da kuma rabuwa da iyali, ahali kenan, da ƴan uwa kenan, da kuma addiyar, wato garuruwa kenan. Wannan shine darasi na 15 wanda yake ƙara mana ishara da cewa musulunci ba cikin sauƙi ya zo mana ba, wanda kusan tunda muka fara karatun sira ɗin kusan da za ga haka tun lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zama annabi, mun ga irin ƙalubalen da ya ma fuskanta. Ba yana kwance Allah ya bashi nasara ba, ya fuskanci ƙalubale iri-iri na hanyoyi daban-daban, ta hanyar cutarwa, cutarwa ta zahiri ko ta baɗini. Haka nan da shi da sahabbansa, wasu an kashe su, wasu kuma sun an mai sanadiyar barin gidajensu da garuruwansu. Haka nan kuma dai a kuma ƙarshe kuma wannan bai'atul Aqaba ɗin ta ma ƙara samar da irin wannan yanayi wanda haka wasu suna ji suna gani suka yi hijira, suka bar garinsu, suka koma can wani gari wanda a garin nan ba su da kowa, ba su da komai. Kuma a garin nan idan suka je kuma kusan a zero za su fara. Idan mutum ya gama gina rayuwarsa a garinsa, to amma kuma lokaci guda an waye gari ya tattara ya bar komai ya koma can wani gari, kuma zai fara ne a zero ba tare da yana da kowa ba ko kuma komai a wurin. So kaga wannan yana ƙara nuna mana kenan cewa musulunci ba cikin sauƙi ya zo mana ba. Kamar wannan bai'atul Aqaba ɗin nan kusan alama ce ta haka din. Mun ga yadda aka yi ta a irin yanayin sirri da matakan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka na kada ma a gano ma za a yi ta. So dole yana ƙara nuna mana cewa musulunci ba cikin sauƙi aka yi nasara ba. Don haka wannan kuma zai kuma ƙara nuna mana, kuma zai ƙara sa mu ƙara ƙaddara ni'imar musuluncin da muke ciki. Idan muka karanta tarihi, muka karanta sira, muka karanta sirar manzon Allah da sahabbansa, muka ga irin wahalar da suka sha da kuma irin yanayin da suka shiga dan dai kawai su mai mana da dakon wannan musulunci. To kaga wannan ko ba komai zai ƙara mana shi kansa kaddara ni'imar musuluncin, magana cewa ni'ima ce mai girma. Dan daman galibi abin da kafin a iya samun da shi aka sha wahala, an fi gane ni'imarsa, an fi ganin girmansa da kuma darajarsa sama da abin da aka same shi a nan bagas. Hatta rayuwa na duniya za ka ga cewa wanda zai samu kuɗi a bagas, to kuma sai kaga ya fi ɓannatar da su, ya fi kashe su a banza, sama da wanda za ka ga kafin ya samu sai da ya sha wahala, ya ta faɗi tashi, daga baya kuma sai ya samu. To irin wanda za ka ga ya fi kaddara su, yana ƙoƙari ya ga cewa duk wani abu da zai kashe, to kuma zai kashe shi ne bisa dalili, domin ya san wahalar da ya sha kafin ya samu, sabanin wanda kuma shi a banza ya same su. To haka nan shi ma musulunci, duk musulmi idan ya kasance yana halatto irin wannan wahala da kuma irin wannan faɗi tashin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi da shi da sahabbansa da kuma waɗanda ma suka biyo su a baya, har musulunci ya zama inda ya kai yanzu, to kaga dole zai zama to zai fi kaddara ni'imar musulunci, ya fi kuma mutunta musuluncin, kuma sannan kuma ya kuma kankame shi sama da wanda za a cewa baya halatto wannan. Wanda baya halatto wannan zai ga ba zai ma dinga jin cewa yana cikin wata ni'ima ba, gani zai da shi da wanda ma ba musulmi ba kusan duk ɗaya ne, kawai dai abu ne kila mun taso, ni na taso ina musulmi, shi ya taso yana can, amma baya jin cewa wani zaɓi Allah subhanahu wataala ya masa, wanda kusan akwai miliyoyi da yawa waɗanda wasu ma idan auna su za a maye maki da ma sun fi shi cancanta a ma'auni na duniya, amma kuma Allah bai zaɓe su ba, shi kuma sai ya zaɓe shi. To kaga wannan za ta sa ya ƙara gane ƙimar musulunci, ya kuma ƙara kuma gane ƙimar shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbansa da kuma sauran waɗanda suka biyo su a baya, waɗanda suka yi iya ƙoƙarin su domin ganin cewa wannan musuluncin ya kai inda ya kai a halin yanzu da muke ciki. Wannan shine darasi na 15. Darasi na 16 ya ce: fa fil bai'ati al-ula kana al-iman billahi wa rasulihi, wa fil bai'ati ath-thaniya kana al-ahdu ala al-hijrati wal jihad. Yace a cikin bai'a farko, bai'atul aqabatul ula kenan, bai'a ta farko, an yi ta ne game da imani da Allah subhanahu wataala da kuma manzansa. Kuma bai'a ta biyu kuma ta kasance ne akan hijira da kuma jihadi. Wannan kaga shi ma darasi ne. Abinda yake mana ishara a nan shine bin abu a sannu a sannu da kuma mataki mataki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba lokaci guda ba duk ya ma zo da duk ma ya ma wannan ba, duk ma ya ma zo musu da ma duk wani hukunce hukunce ko kuma abin da yake nema a gare su ba. Sai da aka bi mataki mataki tukuna, sai da aka bi abin a sannu a sannu, daki daki. Wannan ce ta sa ya samu nasara. Shi yasa a karon farko bai'atul ula da aka zo, ƙoƙari ake na a ga cewa sun ma musulunta, sun karɓi musuluncin, imanin ya zauna a cikin zuciyarsu, ba ta hijira ake ba ko ta jihadi. Wannan shine babban abin. Kenan da a lokacin an ce lokaci guda da za a haɗa musu da shi musuluntar da kuma hijira da jihadi da wannan abin zai musu nauyi.
Wani ma kuma sai kaga kuma daga dalilin wannan ma sai mata ma sa ma ya ma ke karɓar musulunci. To amma su ba amma Allah, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai fara musu maganar imani da kuma musulunta, kuma suka musulunta, sai da suka musulunta suka shiga musuluncin, musuluncin ya shige su, imani da aqida suka ratsa zuciyarsu, suka ji daɗin musuluncin, su da kansu ma suka fara neman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hijira, kuma su da kansu suka ma nemi cewa lalle za su kare shi, wanda kare shi ne jihadi. Wanda kaga wannan yana mana ishara zuwa ga daga cikin hanyoyin da'awa ko tarbiyya shine bin abu a sannu a sannu, kada a ce za a mai kamar irin ɗiban karan mahaukaciya kamar yadda ake faɗa. Duk mai da'awa ko duk wani shugaba wanda ko kuma duk wani mai tarbiyya ana so ya dinga bin abu a hankali a hankali, musamman ma abin da idan ya zamanto abin an riga an daɗe ana kansa, ya zamanto jiki, wanda raba mutum da wannan abin lokaci guda zai zamanto yana da wahala. Kila ma mutum ma, kila ma garin ma raba shi ɗin ma ya ma zamanto ma an je ma an ma ƙara ɓaro wani abin da da babu shi. To amma idan ya zamanto ana bin abu a hankali a hankali, to kaga wannan shine zai kai ga kyakkyawan sakamako, kyakkyawan sakamakon da ake nema, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu. Ya fara da al'ansar, ya fara musu tayin imani, suka kuma karɓi imanin kuma suka musulunta, da imanin ya zauna a cikin zuciyarsu. To sai zamanto kuma aka ji mataki na gaba shine batun hijira da kuma jihadi. Sai darasi na 17 kuma shine min rahmatillahi li ibadihi annahu lam yujib alaihim al-jihad hatta takuna lahum darun wa ma'wa ya'una ilayhi, wa qad kanat al-madina awwala darin fil islam. Yake cewa min rahmatillahi li ibadihi annahu lam yujib alaihim al-jihad. Yake cewa daga cikin rahmar Allah subhanahu wataala ga bayinsa shine bai wajabta musu jihadi ba hatta takuna lahum darun wa ma'wa ya'una ilayhi, har sai sun samu gida da kuma wata mafaka wacce za su dinga fakewa gare ta. Wa qad kanat al-madina awwal darin fil islam, kuma Madina ta kasance ita ce kusan gidan musulunci na farko. Wannan darasin yana mana ishara ne akan abin da al-ansar, akan abin da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a akai. Kamar yadda muka gani shine cewa an mai daga cikin abin da aka yi mubaya din akai shine akwai batu na jihadi, batu na cewa za a kare shi kamar yadda ake kare ƴaƴa da mata, wanda kaga wannan shine kusan jihadi. Manzo Allah subhanahu wataala, kamar yadda mai littafin yake isharar cewa ma wannan yana ɗaya daga cikin abin da rahmar Allah ga bayansa, cewa ma bai ma shar'anta musu jihadi ba sai sun kasance suna da mafakar da za su koma gare ta. Wanda shi jihadi daman abin da ake so shine in za a yi shi ya kasance mutum yana da wata ka'ida, yana da kamar irin wata cibiya wadda a nan yake zaune, daga nan ne, daga gare ta ne kaga zai fita ma, zai je zai kai farmaki ko kuma zai kai har ya je ya dawo. Amma idan ya kasance ba shi da wannan ka'idar, to kaga ƙarshe kace kace za a mai, kuma sannan kuma zai kuma shiga kuma cikin yanayi mawuyaci. Shi yasa yana daga cikin rahmar Allah subhanahu wataala a wancan lokacin bai wajabta sahabbai a yi jihadi ba daga bayyanar musulunci, sai lokacin da ya zamanto an samu daula a garin Madina, an samu mafaka wacce daga gare ta ne za a iya komawa, za a kai a kawo. To dan wannan a wannan lokacin ne Allah subhanahu wataala ya ma wajabta, ya zamanto an shar'anta jihadi ko kuma an wajabta shi. Za mu zo magana akan jihadi sosai idan muka zo magana akan farko farkon yaƙe-yaƙen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma daga cikin hikimomin da ta sa Allah subhanahu wataala bai wajabta sahabbai jihadi ba tun a wannan zango, musamman ma zangon da aka yi rayuwa a Makka, shine akwai hikimomi da dama. Daga ciki shine wannan zango ne wanda Allah subhanahu wataala ya kaddara cewa zai kasance zango ne na tarbiya da kuma dasa aƙida da kuma imani a cikin zukatan su sahabbai. Tunda duk wanda zai jihadi ana buƙatar ya kasance akwai imani, akwai aƙida a cikin zuciyarsa. Wannan ne za ta sa ya yi jihadin, ya yi jihadin saboda Allah, wanda kaga wannan shine ma zai samu lada, in yayi nasara yana da lada, in ma an kashe shi ma ya samu shahada, tunda zaman can dan Allah yayi. Sannan na biyu kuma wannan ne ma za ta sa kuma ya zage ma ya ma yi jihadin da gaske. Domin duk wani yaƙin ya kasance ana yaƙin babu manufa ko kuma ana ne don wani abin duniya, to zaka ga galibi ba a cika ba alfanunsa ba shi da wani wannan, zaka ga cewa ba a wani samun nasara sosai haka dai, musamman idan waɗanda za a tunkara su suna faɗan ne domin su suna faɗan ne da aƙida da kuma manufa ta addini ko makamancin haka. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya kaddara cewa sahabbai a wannan karan, a zaman da za su yi a nan garin Makka, To kuma zai kasance zango ne wanda za a cusa musu imani, za kuma a kuma sa musu tarbiyya, za kuma a kuma sa musu aƙida ta yadda kaga za su duk sanda aka ce za su yi jihadin, za su fito za su yi jihadin da gaske, kuma sannan kuma za kuma su kuma sadaukar. Daga cikin dalilan da ta sa Allah subhanahu wataala bai shar'anta jihadi ba shine a wannan lokacin na Makka, da'awa ta abin da za a ce irin da'awa ta baki a wannan lokacin kusan ta sai ta fi ma'ana sama da a ce irin da'awa ce irin wacce za a ɗauki makami ko makamancin haka. Shi yasa Allah subhanahu wataala shi yasa bai shar'anta jihadi ba, saboda idan aka ce za a kunno yaƙi a wannan lokacin, to addinin zai zama to kuma ya juye ne daga wata da'awa zuwa kamar irin wani abu na neman fansa, musamman tun da Laraba su ba wuya yaman yaƙi ya barke a tsakaninsu. To kuma daga an fara yaƙi, to kuma dole za a kashe wasu. To kuma idan aka ce za a kashe wasu, to daga nan kuma za a zo kuma za a shiga kuma rigingimu ne. Wannan sai su ce sun rama su idan suka kai wa musulman hari, musamman ba goma sake kai musu irin wannan dai abin. Har ƙarshe ma dai ma ya zama to an samu rigingimu, an kuma kauce daga kan asalin tafarkin da ake ƙoƙarin a ma tabbatar, wato da'awa da kuma kira ga Allah subhanahu wataala. Wannan dalilin yana ɗaya daga cikin dalilan da ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma a ce Allah subhanahu wataala bai sharanta manzansa a mai jihadi ba, saboda a wannan yanayin da'awa ta baki da kuma tattaunawa da kuma musayar ra'ayi ta fi amfani sama da a ce ma za a ɗauki makami. Kuma abin da ma zai ƙara fito da haka shine shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanda yake garin Makka, daga cikin abin da ake jifansa da shi shine cewa ya zo da da'awar da tana raba tsakanin ɗa da kuma uba, haka nan kuma tana kuma raba tsakanin ɗan uwa da kuma ɗan uwansa, ko kuma miji da mata. To kaga idan kuma aka ma ko mataki ko makami bai ɗauka ba, to idan inda a ce kuma ya kuma ɗauki wannan makami a wannan lokacin, to kaga zai zama to kenan ya ƙara tabbatar da wannan da'awar, musuluncin kuma zai zama to kuma ya ja da baya, ko kuma zai samu jinkiri wajen karbuwa. Sai kuma abu na dalili na uku kuma shine a wancan lokacin a garin Makka, yawanci waɗanda suka dinga ja'in ja da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma da'awarsa, daga baya sun zo sun musulunta, kuma sun zamanto ma su ne ma in sahun farko ma a musulunci. Wanda kaga inda a ce an kaddamar da jihadi tun farkon bayyanar musulunci, to kaga da za a yi asarar su ne. Idan ba mamaki ma za a kashe su a matsayin kafirai, tunda a lokacin suna ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa fito na fito da manzon Allah da kuma musulunci. Misali idan ka ɗauki Umar bin Khattab radiyallahu anhu, sannan nan abu ne cewa lokacin bayyanar musulunci lokacin yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fi kowa tsanantawa wajen yaƙar musulunci da kuma ƙoƙarin gallaza waɗanda suka musulunta, har ta kai ta kawo ma ana maganin cewa ma shi wannan ma bayar da ma zai yi musulunta. Yadda jakin Al-Khattab, ba jakin mahaifinsa kenan kamar yadda ake faɗa wancan lokacin, yadda shi wannan jakin ba zai musulunta ba, to haka nan shi ma Umar ba zai musulunta ba. Haka a lokacin ake kawo, ba wanda ma ke kawo masa musulunci. To amma kuma kaga sai zaman to sanda ya ma musulunta an samu canji sosai a garin tun a garin Makka ma, kamar yadda Abdullahi ibn Mas'ud yake faɗa cewa ma a da ba ma iya yin sallah a bakin Ka'aba a bayyane har sai lokacin da Umar ibn Khattab ya musulunta. To kaga tun a garin Makka an samu wannan canjin, haka har aka zo Madina, haka har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma bar duniya, wanda kafin ya bar duniya shine kusan lamba biyu, sune waziransa da shi da Abubakar Siddiq. Sannan kuma bayan nan kuma ya zamanto, bayan Abubakar Siddiq ya zamanto khalifa, wanda a zamanin khalifancin sa ne musuluncin kusan ya zama ya samu wani gagarumin sauyi da kuma canji. Yanzu ka kaddara cewa inda a ce misali an sharanta jihadi tun ana garin Makka din aka ce an kashe shi, to kaga ai ba karamar asara za a yi ba, wanda samu wanda zai cike gibin sa zai wahala. Haka nan irin su Khalid ibn Walid misali, wanda shi ma a yau har a wannan zamanin a mataki na abin da ya ma shafi dabarun yaƙi da kuma soja, har a yau amma wannan zamanin zaka ga har a irin makarantu na sojoji na Turai ma zaka ga suna karantar da kamar irin dabarunsa da kuma irin basirar da yake da ita wajen abin da ya shafi yaƙi da kuma abin da ya kuma shafi kuma irin dabaru na ma soja, wanda shine kusan ya ba da gudunmawa sosai wajen karya daular Rumawa. Daular Rumawa, daular wacce a lokacin ita ce kusan lamba ɗaya, wanda Turawa ne a lokacin kuma su ne suke kuma kusan mulkar rabin duniya na wancan lokacin. Ana faɗin cewa kusan yaƙe-yaƙe guda uku ne suke sanadiyar karya wannan daular. Na farko shine yaƙin Yarmouk, wanda shine Khalid ibn Walid shine kusan ya jagoranci wannan yaƙin. Ta dalilin wannan yaƙin ne ya zamanto ƙasar Sham da kuma ƙasar Masar duk ta fita daga hannun Rumawa gaba ɗaya. So don haka kaga inda a ce wannan a zuwa ce an kaddamar da jihadi tun a farkon musulunci kuma a ce an kashe shi, to kaga ai zai zama to ba karamar asara musulunci ya samu ba, kuma samu wanda zai cike gibinsa zai wahala da dai sauransu da yawa. Don haka yana daga cikin hikimar Allah subhanahu wataala shine shi kansa ma yi wa musuluncin tanadi Da ta hanyar jinkirtawa, saboda akwai wasu kadarori waɗanda za su musulunta, za kuma su amfani musuluncin. Saɓanin inda a ce kuma an ƙaddamar da jihadin, to kaga da ƙarshe duk asararsa za a yi, kuma ya zamanto kuma ba za a iya maye gurbin su ba. Haka nan daga cikin dalilan kuma shine kuma akwai ƙarancin adadin musulmai na wancan lokacin da kuma takaituwarsu a garin Makka. Musulmai na wancan lokacin, musamman ma farkon fitowar da'awar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a iya garin Makka suke kuma ba su da yawa. Shi kuma jihadi kuma ba su ake kuma a yi shi wai dan a mutu ba gaba ɗaya. Shi jihadi asalin manufarsa ba wai dan a yi, ba ana yi ba ne ba dan a mutu, kamar yadda wasu suke ɗauka cewa kawai a yi ake dan a mutu kawai. Jihadi ana yin sa ne domin tabbatar da ma wata manufa. Ba laifi wajen tabbatar da manufa idan wasu sun mutu, to wannan kaga nan kuma sai a ce sai a fatan sun samu shahada, amma ba wai dan shahadar kai tsaye ake shiga yaƙin ba dan a mutu kawai. Tunda idan haka ne, to kuma kaga in suka shiga yaƙin suka mutu, to kaga ai musuluncin kuma ai an kashe musuluncin kenan, musuluncin ya zamanto babu shi kenan. To shi yasa dan haka wannan dalilin ta sa Allah subhanahu wataala kuma sai ya jinkirta sharanta jihadi, tunda lokacin ba su da yawa kuma gashi iya Makka suke. Idan aka murƙushe su shikenan, kuma magana kuma zance kuma ta ya ƙare, kuma ba maganar addinin da kuma saƙon da ake so kuma su karɓa. Da wannan da ma wasu dalilai da dama wanda wasu Allah ne subhanahu wataala kaɗai ya san su, wanda kila idan muka zo magana akan abin da ya shafi jihadi da kuma shar'anta jihadi a shekara ta biyu, da za mu yi magana sosai akan abin da ya shafi jihadi. So wannan shine kusan waɗannan su ne kusan wasu darussa wanda za mu amfana da su a cikin wannan bai'atul Aqaba athaniya din, wanda kusan babban jigon wannan bai'a din shine zaka iya cewa kusan ta shimfiɗa hanyar hijira ne, daga hanyar hijira da kuma buɗe wani sabon shafi a nan tarihin musulunci da masirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ba abin da ya biyo bayan bai'atul aqabatu thaniya ba shi ba ne ba ya kasance kafin bai'atul aqabatu thaniya ba. In kaga dama zaka iya kasa sira ka ce zaka iya kasa ta gida biyu, ka ce kafin bai'atul Aqaba thaniya da kuma bayan bai'atul Aqaba thaniya. Kaga dama kuma zaka iya kasa, za kuma ka iya kasa ta zuwa ga kafin hijira da kuma bayan hijira. Menene yayi wa hijira shimfiɗa? Shine wannan bai'atul Aqaba thaniya, domin a nan ne ya zamanto kamar an samu alkawari da kuma yarjejeniya tsakanin manzon Allah da al-Ansar cewa za su bashi mafaka in ya je zai zamanto shine jagora, tunda kaga ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga babu wanda ya fi shi, dole shine jagora. Sannan kuma kaga kuma zai zamanto kuma za kuma a yi kuma za kuma su kasance tare da shi iya wuya, kuma sannan kuma akwai kuma jihadi, za a yaƙi. Suna jin cewa sun fita daga yaƙin basasa, amma kuma suna shirin shiga yaƙi da duniya ma gaba ɗaya na wancan lokacin. To wannan shine dai a taƙaice wasu darussa daga cikin wannan muhimmiyar gaba wacce take cikin gaɓoɓin sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai batu na gaba shine tala'i'ul hijra ila al-Madina, wato kamar yan gaba-gaba farko, yan fari ko kuma yan gaba-gaban hijira zuwa garin Madina. Yace lamma bay'at tala'i'ul khairi wa mawakibun nur min ahli Yathrib annabiy sallallahu alaihi wasallam ala al-islam, yayin da yan gaba-gaba ko kuma yan farin alkhairi da kuma mawakibin nur, wato kamar irin dandazo kenan ko kuma ayarin haske, suka daga cikin mutanen Madina suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya akan musulunci, waddifa'a anhu, da kuma kare shi wannan musuluncin. Sarat sa'iratul mushrikina, sai zamanto mushrikai sun fusata, wazdadu iza'an lil muslimina, sai suka kuma ƙara musguna musulmai. Fa adina annabi sallallahu alaihi wasallam lil muslimina bil hijrati ila al Madina, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa musulmi izini da sai hijira zuwa garin Madina. Wa kana al maqsud min al hijrati ila al Madina iqamatu ad dawlati al islamiyya allati tahmilu ad da'wa. Sai ya kasance makasudi ko manufar yin hijira zuwa garin Madina shine tsayar da daular musulunci allati tahmilu da'wa, wacce za ta yi dakon da'awa, wa tujahidu fi sabiliha, kuma sannan kuma za kuma ta kuma yi jihadi saboda tafarkin wannan da'awa, hatta la takuna fitna, domin kada ya kasance an samu fitina, wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah, kuma sannan addini ya kasance na Allah ne gaba ɗaya. Wa kana tawjihu ila al-madinati min Allah ta'ala, fuskantarwa ko kuma ishara ko kuma umarni na cewa a yi hijira zuwa garin Madina daga Allah subhanahu wataala yake. Wa fi sahih al-Bukhari, ya ce ya zo a cikin sahih al-Bukhari, qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce inni uritu dara hijratikum zata nakhlin baina labatayn wa huma al-harratan.
Yake cewa lalle an nuna mun gidan da za ku yi hijira, gida ne wanda yake mai dabino ne, mai bishiyoyin dabino ne, baina labatai ne, tsakanin wasu duwatsu guda biyu waɗanda su ne alharratan, su ne alharratan, duwatsu guda biyu waɗanda suke duwatsun su bakake ne. Wa fi Sahih Muslim, ya zo a cikin Sahih Muslim kuma, an Abi Musa al-Ash'ari, daga Abi Musa qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: ra'aytu fil manami anni uhajiru min Makkata ila ardin biha nakhlun. Na gani a mafarki cewa na yi hijira daga Makka zuwa wani gari, zuwa wata ƙasa wacce akwai bishiyar dabino. Fa zahaba wahmi ila annaha al-yamamatu, sai tunani na ya tafi kan cewa ita ce Yamama, al-Yamama, au Hajar, ko kuma al-Hajr, ko kuma garin Hajar. Fa idza hiya al-madinatu Yathrib, sai gashi ashe garin Madina ne Yathrib. Wa ja'ala al-qawm yatajahazuna wa yatawafaquna wa yatawasawna, sai mutane sai suka shiga shirye-shirye, suna haɗuwa, suna kuma kamar irin taimakon junansu. Wa yakhrujuna wa yukhfuna zalika, suna fita kuma sannan suna kuma koye wannan fitar da suke zuwa garin Madina. Fa kana awwalu man qadima al-madinata min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam Abu Salama ibn Abdul Asad. Sai kasance wanda ya fara isa garin Madina daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shine Abu Salama ibn Abdul Asad. Thumma qadima ba'dahu Amir ibn Rabi'a, sai Amir ibn Rabi'a ya zo a bayan shi, ma'ahu imra'atuhu, a tare da shi akwai matarsa Laila bintu Hathma. Fa hiya awwal imra'atin qadimat al-Madina, ita ce mace ta farko wacce ta fara yin hijira zuwa garin Madina. Thumma qadima ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam arsala, sai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam suka dinga zuwa tawaga tawaga. Fa nazalu ala al-ansari, sai suka sauka a wurin al-ansar, fi durihim, a cikin gidajensu, fa awauhum, inda suka bashi masauki, suka ba su masauki, wa nasaruhum, suka taimake su, wa asauhum, suka kuma ba su dukiyarsu. Wa kana Salim maula Abi Hudhaifa ya ummul muhajirin bi Quba. Salim bararren bawan Abi Hudhaifa ya kasance yana sallah da almuhajirin a nan yankin Quba, qabla an yaqdima an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, kafin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo. Falamma kharaja almuslimuna fi hijratihim ila al-Madina, yayin da musulmai suka yi hijira zuwa garin Madina, ghadibat Quraish alaihim, sai Quraishu sai ta yi fishi da su, ta fusata game da su. Waqtadu ala man kharaja min fityanihim, ransu ya ɓaci game da samarinsa da suka fita. Wa kana nafaru min al-ansari bay'u Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam fil bai'ati al-akhirah. Wasu daga cikin al-ansar sun yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam mubaya'a a bai'an nan ta ƙarshe da aka yi, bai'atul aqabatu thaniya kenan. Thumma raja'u ila al-Madina, sai suka dawo zuwa garin Madina. Falamma qadima awwalu man hajara ila Quba, lokacin da wanda ya fara hijira ya zo nan Quba, garin Quba, kharaju ila Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama bi Makkata, sai suka fita zuwa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a garin Makka, hatta qadimu ma ashabihi fil hijra, har sai zamanto sai suka sake dawowa da sahabbansa a hijirar da su suka yi. Fahum muhajiruna ansariyuna, sai zamanto su ɗin kuma muhajirun ne kuma sannan ansariyun ne su. Wa hum Zakwan ibn Abdul Qais, su ne Zakwan ibn Abdul Qais da kuma Uqba ibn Wahab ibn Kalada, wal Abbas ibn Ubada ibn Nadla, wa Ziyad ibn Labid. Waɗannan su ne al-ansariyun muhajirun kuma. Wa kharaja al-muslimuna jami'an ila al-madinati, haka nan musulmai gaba ɗayan su duk suka fita daga garin Madina. Falam yabqa bi Makkata fihim, sai zamanto a garin Makka babu wani musulmin da ya rage illa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wa Abubakar da Abubakar, wa Ali da Ali, au maftunun, ko kuma wanda aka fitine shi, au maridun, ko mara lafiya, au da'ifun anil khuruji, ko kuma wanda yake da rauni wajen fita. Wannan shine kusan game da yadda aka fara hijira zuwa garin Madina bayan wannan bai'atul Aqaba al-thaniya ɗin nan. Ka hijira zuwa garin Madina, kafin mu shiga ga wannan batun hijira zuwa garin Madina, shine kafin a kai ga wannan hijira, kusan Alƙur'ani kusan ya ma na wancan lokacin kusan ya shirya wannan sabon zango da za shiga, ma'ana kamar an yi wa sahabbai shimfiɗa ta hanyar kila wanda wasu surori sun sauka da kuma wasu ayoyi wanda kusan suke ishara zuwa ga cewa an kusan zuwa wannan zango wanda za su yi hijira, kuma sannan za su samu daula, daga daula kuma Allah subhanahu wataala kuma zai kuma ga me za su yi, sabuwar jaraba za su shiga, ba wai daga nan an gama ba. Wanda kusan akwai malaman da suka yi ƙoƙari suka tattara surorin da suka sauka ƙarshe-ƙarshe a garin Makka, wanda kusan su ne suratul Isra da kuma suratul Furqan da kuma Ar-Ra'd da Fussilat da kuma Al-Qamar da kuma Sad da kuma Ghafir da kuma Yasin da kuma Ibrahim da Al-A'raf da kuma Shura. Waɗannan kusan akwai Al-Ankabut. Waɗannan kusan su ne kusan ƙarshe-ƙarshen, su ne kusan surorin da suka sauka a ƙarshe-ƙarshen zama a nan garin Makka. To yawanci waɗannan surorin ga wanda yake karanta su zai ga akwai wasu ayoyi waɗanda kusan suke ishara ga cewa kamar irin ƙarshen mushrikai ko kuma kafirai ya kusan zuwa, da kuma lokacin da za a zo kuma za a yi taware tsakanin musulmai da kuma kafirai, ko dai Allah ya halakar da kafirai ko kuma Allah kuma ya tsiratar da su kafirai ɗin. Wanda a cikin waɗannan surorin ana faɗin cewa za ka ga Allah subhanahu wataala yana kausasa harshe sosai akan kafirai, wanda ake nuni ga cewa kuma daga nan kuma za a shiga kuma wani sabon zango ne. Haka nan kuma waɗannan surorin kuma za a ga cewa Allah subhanahu wataala ya fara maimaita, an fara maimaita kissar Banu Isra'ila a zangon da suka yi rayuwa bayan Fir'auna. Tunda galibin kissar ayi Banu Isra'ila idan muka ɗauka za mu ga ai kusan ɓangare biyu ce. Akwai ɓangaren rayuwarsu da Fir'auna, akwai kuma ɓangaren da ya zo kuma bayan rayuwarsu da Fir'auna wanda suka kafa daula kuma har aka samu annaba ma a cikin su sarakuna. To a wannan surorin da suka sauka, to kuma a cikin waɗannan surorin akwai ishara ga wannan zangon Banu Isra'il wanda rayuwarsu ta kasance bayan Fir'auna, wanda a wannan zangon sun kafa daula, kuma wasu ma sun kuma akwai wasu lokuta ma Allah ma yakan yi ishara ga cewa ma sun ma butulcewa Allah, Allah kuma ya kuma hukunta su da kuma makamancin haka. Haka nan kuma akwai kuma isharat, ma'ana akwai kamar irin nuna alamu da kuma irin nuni ga cewa za su iya shiga, za su iya fuskantar sa'insa da Ahlul kitabi, wanda a garin Makka babu Ahlul kitabi, wanda kaga shine sai ake ganin cewa ishara ce ta cewa za su yi hijira. Idan suka yi hijira to kuma zai zama sun shiga wani sabon yanayi, sabon wuri, wanda a sabon wurin nan akwai Ahlul kitabi, kuma akwai kuma kalubalen da ma za su fuskanta daga gare su, wanda zai bambanta da kalubalen da musulmai suka fuskanta a nan garin Makka. To sai Alkur'ani ya ishara akan irin wannan kalubalen wanda za su iya fuskanta gare shi. Haka nan kuma akwai kuma ishara kuma a cikin wannan surorin ga abin da ya shafi cewa ana dab da tsayuwar kafa daula da kuma yin hijira. Haka nan kuma a cikin waɗannan surorin kuma akwai ishara da ga mace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya hijiran na ƙarshe zai nasara, kuma sannan kuma zai kuma dawo garin Makka a matsayin wanda yake ma mai ma nasara, da sauran isharat da yawa waɗanda galibi wanda ya koma littafin tafsiri ko kuma ya kakkaɓe to kuma kusan ma duk ma zai ga waɗannan bayanan. Akwai wasu ayoyi wanda Allah subhanahu wataala kusan su ma ana kawo su a matsayin cewa Allah subhanahu wataala ya kawo su domin yin shimfiɗa ga abin da ya ma shafi hijira, kamar yadda Allah subhanahu wataala yake cewa qul ya ibadiyal ladina amanu ittaqu rabbakum lil ladina ahsanu fi hadhihi dunya hasana inna ardallahi wasi'a wa ardullahi wasi'a innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Yake cewa ka ce da su ya ku bayina waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Ubangijinku, kuma lalle waɗanda suka kyautata a wannan duniya lalle suna da kyakkyawan sakamako. Wa ardullahi wasi'a, kuma ƙasar Ubangiji mai faɗi ce, innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab, lalle masu haƙuri ne kadai za a cika musu ladan su ba tare da lissafi ba. Haka nan kuma a nan wasu a wani wurin Allah subhanahu wataala yana faɗin cewa walladina hajaru fillahi min ba'di ma zulimu lanubawwi annahum fid dunya hasana wal ajru al akhirati akbar law kanu ya'lamun alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun. Yake cewa lalle waɗanda suka yi hijira saboda Allah bayan an zalunce su, lalle za mu tanadar musu da kyakkyawan sakamako a nan duniya, kuma wal ajrul akhirati akbar, kuma sakamakon lahira ya fi girma inda a ce sun sani. Alladhina sabaru wa ala rabbihim yatawakkalun, waɗanda suka yi haƙuri kuma sannan kuma akan ubangijinsu ko kuma da ubangijinsu kuma kaɗai suke dogaro. Wannan kusan dai ayoyi ne waɗanda suke ishara ga cewa za a zo yin hijira, kuma sannan kuma suke kuma shirya zukatan musulmai da suke garin Madina kan cewa za a yi hijira, da suke garin Makka za a yi hijira, kuma hijira kuma za ta bambanta da irin hijirar da aka yi a nan garin Habasha, domin Ita hijira zuwa garin Habasha hijira ce da aka yi ta domin tsira da addini. Ita kuma hijira kuma zuwa garin Madina kuma za a yi ta ne domin tsayar da addini, domin tsayar da daula, wanda shi musuluncin nan dole sai da daula. In ba daular to kuma zai zamanto ba shi da bambanci da kamar irin wasu theory ko kuma irin wasu ko kuma irin wata falsafa da kuma da makamancin haka, waɗanda kusan duk a baya an yi su sun zo sun wuce. Haka nan ma kuma akwai Suratul Kahfi, wanda ita ma kusan daidai wanda lokacin ta sauka, ba a mace ta ba ɗazu, wanda a cikin ta kusan ana bayanin matasa waɗanda suka yi ƙoƙari suka ma kuɓuta daga garin da ake yaƙi da addini, ake kuma ƙoƙarin a ga kuma an hallaka su, inda suka yi hijira, sannan kuma suka kuma koma can, suka ma aikata ma suka ma je ma can cikin wannan kogon, wanda a wannan kogon da suka yi bacci tsawon lokaci. To duk wannan kusan wata shimfiɗa ce na cewa za a yi hijira. Daga nan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yake ga sabansa cewa yayi mafarki an nuna masa inda za su yi hijira, har ma yake cewa a da yayi tsammanin cewa wannan inda za su yi hijira din yana Yamama ne, al-Yamama. Garin Yamama a yau yana wajen Riyadh, garin Riyadh, to kusan a nan Yamama din take. Yake cewa ya ɗauka ko Yamama ne ko kuma Hajar. Hajar kuma yana nan wajen Al-Ahsa, yankin Ahsa, wato yankin gabashin Saudiya. Wannan garin yana nan a nan garin yake. Yake cewa to da ya ɗauka waɗannan garuruwa ne guda biyu. Sai daga baya kuma sai aka nuna masa cewa ashe garin Madina ne, saboda kuma a wata ruwayar kuma ya ce kuma ya ga bishiyoyin dabino tsakanin, ya ga inda za su yi hijira akwai bishiyoyin dabino a wurin, kuma sannan kuma akwai labatai ne, ma'ana alharrata ne kenan, wato wasu duwatsu ne guda biyu waɗanda kusan suke kamar irin gabashin Madina da kuma yammacin Madina, wanda ana kiransa ne da alharrata ne saboda duwatsu ne bakake kirin haka, idan ka gansu zaka ga kamar an gobara a nan jikinsu, ma'ana bakake ne sosai. Harratul Wabara da kuma Harratu Waqim, wanda kila idan muka zo magana akan me yasa ko kuma wasu dalilai daga cikin hikimomin da ta sa aka zaɓi garin Madina ya zamanto hijira, garin hijira, za mu yi bayani sosai akan wannan. So wannan shine kusan a taƙaice game da hijira da aka yi zuwa garin Madina da kuma shimfiɗar da aka yi wa musulmai ta yadda hijirar ba wai a kwatsam ta zo musu ba. Daman can Allah subhanahu wataala ya musu wannan shirin, yana kuma ya kuma nuna musu alama cewa lokaci ya kusa. To kuma shi yasa da lokacin yana yi, sai gashi cikin 'yan wata 2 kusan kowa ma ya ma bar garin Makka. Kusan ina ga shekara ta 13 aka fara hijira, tunda Bai'atul Aqaba an yi ta ne shekara ta 12. To Muharram, tunda da Bai'atul Aqaba an yi ta ne shekara ta 12 kuma lokacin Zulhijja. To daga Muharram zuwa Safar shine lokacin kusan kowa ya bar garin Makka. Kawai sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Abubakar, sai Aliyu, sai kuma waɗanda kuma ba su samu damar yin hijirar ba. Wasu dalili ne na kamar ko an fitine su, ko an riƙe su, an hana su, ko an kulle su, na akwai waɗanda aka ɗaɗɗaure su. Wasu kuma rashin lafiya ne, wasu kuma wasu dai dalilai daban. Wanda kaga wannan zai nuna maka yadda daman can wannan shirin musulmai sun gane wannan shirin. Shi yasa ana ba da umarnin a hijira kuma kowa sai hijira, kuma hijira kuma sai ta zama wajibi, ba magana ake ta mutum yana da zaɓi ko ba shi da zaɓi. To shi yasa za mu ga a cikin hijirar akwai waɗanda kusan ba sa cikin takura, amma kuma duk an wajabta musu cewa kuma dole ne su ma hijira. Hasali ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin lokacin shi da kansa yana jin cewa za a samu zai samu za a iya zai iya wannan hijirar. Ya kasance idan wani ya zo ya musulunta a nan Makka din, to sai ya gaya masa cewa to ya koma garin su, idan ya ji labarin ya bayyana ko kuma ya hijira to ya zo ya same shi a nan inda yake. To kaga sai zamanto kenan bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai zamanto wajibi ne kowane musulmi duk inda yake ya hijira ya zo cikin musulmai, ko da kuwa ba lalle wai sana fuskantar musguna ba ko kuma kamar irin takura ba ko kuma matsi ko makamancin haka. Sabanin hijirar Habasha, wanda hijirar Habasha ko da dai akwai waɗanda ba sa fuskantar takura da kuma musgunawa, amma akwai kaso mai yawa waɗanda su suna fuskantar takura da kuma matsi. Kuma daman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura su ne domin su zamanto kamar irin wani irin reserve na su da'awar musulunci, ta yadda ko da an gama da 'yan Makka to akwai kuma wasu kuma a can, ta yadda musuluncin ba zai mutu ba. Shine kusan wannan yana ɗaya daga cikin makasudan da suka sa Allah su ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura su zuwa nan Habasha. Da aka hijira da kuma ya hijira zuwa garin Madina, nan kuma sai ne kuma su dawo, wanda sun kammala dawowa ne shekara ta 7 kamar yadda za mu zo mu gani. So wannan shine kusan a taƙaice game da wannan batu na bala'il hijira. In muka dawo akwai maganar da shi mai littafin ya ishara gare ta, dalilin hijira shine tsayar da, ko da ke mun yi magana akai tsayar da daula, sannan kuma da batun abin da ya shafi me yasa Quraisha suke tsoron musulmai su hijira din, kamar yadda mai littafin ya ishara cewa mushrikai sun fusata kuma sannan kuma suna kuma tsoron musulmai su hijira.
Waɗanne dalilai ne ta sa Quraysha suke tsoron su hijira? A maslaha wani yayi kamata masu mai munna ma cewa dai ƙarshe dai za su rabu, daman suna garin su sun addabe su, suna yin ibada, suna yin bauta, suna yin musulunci, su kuma ba sa son su ga wannan ana karanta alqur'ani, su kuma alqur'ani ma ba sa so a dinga ji. To kaga sai zama to kamar wata maslaha su ce kenan a ce an yi wannan hijira. To amma kuma duk da haka kuma sai gashi kuma aka san haka ya faru, sun fusata, sun ma ɗauki wasu matakai ma waɗanda ma za su hana mutane ma yin hijira. Ƙarshen shi kansa manzon Allah ma bibiyarsa suka dinga yi, ya bar garin Makka amma kuma bibiyarsa suka dinga yi, har ma suka ma saka ma kyauta ma akan duk wanda ya kama musu shi, ya sawan yana raye ne ko kuma yana mace ne. A zama na gaba insha Allah ta'ala idan mun dawo za mu tattauna waɗannan batutuwa da yarda Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.